Zainabu.
Na'am baba.
Ku kai na asibiti.
Kai haƙuri baba, insha Allah rabbi za ka samu lafiya.
Shin ko nema so kuke ku rasa ni kamar yadda kuka rasa mahaifiyanku?
A'a baba, kai haƙuri, bari ya ƙaraso za mu san me ya kamata a yi. Sannu.
Kai Rabe.
Na'am baba.
Je ka ɗauki takardun gidan. Ka je ku sai da shi ko nawa ne, ku kai na asibiti yau yau ɗin nan.
Baba, ko an sai da gidan nan, kuɗin ba zai isa a kai ka Cairo ko India a gobe ba. Saboda dole akwai wasu ƙa'idoji da ake bi wajen cike takardu, wajen neman biza da kuma cike-ciken takardun asibitin da za a yi maka aiki. Me zai hana mu gwada asibitin da Zainab ta gaya mana na Kaduna?
Yawa baba, wallahi ya kamata mu gwada asibitin nan, tana iya yiwuwa Allah ya sa mu dace a can.
Cutan da aka ce sai an kai ni Cairo ko India sannan za a iya yi min maganin shi, sannan ku ce Kaduna kuma.
Zainab, me tabbacin ki akan wannan asibitin da ke faɗa mana?
An ce mu suna da ƙwararrun likitoci, sannan suna da kayan aiki na zamani. Yawanci abubuwan da ake iya yi wa mara lafiya a ƙasar waje, a Sat Medics ma suna iya yin irinsa.
Can ya kamata mu kai baba ya masa wannan aikin. Sai dai taurin kai wallahi baba. Amma na san abin da zan yi.
Amma dai Rabe, wannan asibitin ko a nan ƙasan India ina ga shi ne na ɗaya ko?
Baba, nan ba India bane ai.
Ha. Cairo ɗin ne?
Nan Asad Medics ne da ke cikin jihar Kaduna, Millennium City.
Amma Rabe, ce mun kai India za mu tafi. Daga yin bacci na kawai na buɗe ido sai na ga gashi na warke. Ka ji dalilin da ya sa na tsammani cewa a India muke kenan.
Baba, Asad Medics muka kawo ka. Suna da ƙwararrun likitoci da kayan aiki na zamani. Suna da ɓangarori da dama domin yin aikin gaggawa ko kuma aiki na musamman.
Gashi ko na warke garau. Daga yau duk wata lalura da Allah zai jarabce ni da ita, ko da wani ne zai ɗauki nauyina, kada a fita da ni waje, a kawo ni Asad Medicine. Za su iya sallama na fa, don ni ba abin da yake min ciwo.
Baba, da alamu dai asibitin nan yayi maka kyau.
Ko shakka babu. Yanzu wannan asibitin a Kaduna yake?
Kwarai kuwa baba. Ai an samu ci gaba sosai.
Gare ku masu zuwa nisan wurare ko ƙasashen waje domin neman lafiya, ga dama ta samu. Asad Medics Kaduna asibiti ne da ke da cikakken lasisin aiki, ƙwararrun ma'aikata da kuma kayan aiki irin na zamani. Ba da magani awa 24, karɓar marasa lafiya da za a duba su tafi ko kuma waɗanda za a kwantar. Suna kuma dukkanin gwaje-gwaje domin tabbatar da an gano abin da ke damun mara lafiya. In taƙaice muku, a asibitin Asad za ku samu cikakkiyar kulawar da za ku samu lafiya da yardar Allah. Adireshinmu muna nan a Fatima Mall Plaza, Millennium City, daura da gidan man shafa. Asad Medics Kaduna, ƙwararren asibiti domin kula da marasa lafiya.
Matar mutum biyu, wata magana ga matar mutum biyu. Zancen yana da ruɗani, in ka bi sannu sannu za ka je ni mai nema. Matar mutum biyu, ga matar mutum biyu, ayye, matar mutum biyu, ayye, ga matar mutum biyu. Ya an kai, yaya an kai hakan? Buɗe kunne ku jiyo zantukan. Waye mijinta ciki, waye mai gidan? Wai ko aljana ce matar gidan? Matar mutum biyu, matar mutum biyu, ga matar mutum biyu, ga matar mutum biyu. Duniya da kallo, dai da rai ba za ka daina mamaki ba. Kamar ita ce ɗaya nan zaune, can ma ga ta can tana haka zaune. Waye menene ne matar gidan ga menene ne? Ita ce ne ko ba ita ce ba? Ko ma dai menene, wata rana sai an gane. Ranar da sirka za a ato ne, ranar idanuwa du an tsone. Mai gaskiya kwashi ba shi tsugunne. Ke matar mutum biyu, ki ji ki gani, wata ran za ki gane zance na. Matar mutum biyu.
Ga matar mutum biyu, ayye, matar mutum biyu, ayye, ga matar mutum biyu, matar mutum biyu, ga matar mutum biyu, ayye, waye, menene ne, matar gidan ga menene ne, ita ce ne ko ba ita ce ba, ko ma dai menene, wata rana sai an gane, ranar da sirka za a ato ne, ranar idanuwa du an tsone, mai gaskiya kwashi ba shi tsugunne. Ke matar mutum biyu, ki ji ki gani wata ran za ki gane zance na. Matar mutum biyu, ga matar mutum biyu, ayye, matar mutum biyu, ayye, ga matar mutum biyu.
Me hana Rumaisa ɗaukar wayata? Bayan ban daɗe da yin waya da ita ba.
To yanzu menene abin yi?
Wannan irin yanayin ake wa kirari da ruwa ya ƙare wa ɗan kada. Wallahi na kasa tuna komai.
Amin alaikum assalam. Ina ka ajiye wayarka ne nake ta faman kiranka tun ɗazu?
A yi haƙuri ranka shi daɗe, na ɗan shiga uzuri ne.
To shikenan, ka kammala uzurinka sannan shigar da nawa?
Eh, na gama ranka shi daɗe. A yi min afuwa.
Kana ina? Maza ka je gida ka ɗauko mota ka zo ka ɗauke ni a airport yanzu.
Insha Allahu, gani nan zuwa cikin ɗan ƙanƙanin lokaci.
Na fito ina waje.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Matar mutum biyu, wata magana ga matar mutum biyu. Zancen yana da ruɗani, in ka bi sannu sannu za ka ji ni mai nema. Matar mutum biyu, ga matar mutum biyu, ayye, matar mutum biyu, ayye, ga matar mutum biyu. Ya an kai, yaya an kai hakan? Buɗe kunne ku jiyo zantukan. Waye mijinta ciki, waye mai gidan? Wai ko aljana ce matar gidan? Matar mutum biyu, matar mutum biyu, ga matar mutum biyu, ga matar mutum biyu. Duniya da kallo, dai da rai ba za ka daina mamaki ba. Kamar ita ce.
Barista Ismail, wato ba komai ne ya sa na kira ka a wannan sanyin safiyar ba. Ina so in tabbatar maka da cewa ne kes ɗin wannan yaro da ake ta tafkawa yana damuna kuma ya tsaya min a zuciya. Mece ce mafita?
Na fuskanci halin da kake ciki ranka ya daɗe. Amma abin da ya dagula mana wannan al'amarin ba komai ba ne ba illa kashe wannan patient ɗin da aka yi. Shi sa duk al'amuran suka dagwalgwale.
Barista Ismail, a fahimtata da ilimina da shekaruna da kuma gogewata a siyasa, na san kowace irin matsala tana da mafita kuma tana da magani. Shin shi wannan matsalar da muke fama da ita na wannan kes ɗin, menene mafitar kuma menene maganinsa?
Ki kwantar da hankalinki, kafin ya zo za mu yi wani tunanin akai.
To yanzu duk ma ba wannan ba. Bangaren Faruk fa, saboda na san yanzu duk inda yake hankalin shi yana kaina.
Ki bari mu kashe wannan wutar da take gaban mu tukunna. Daga baya za mu yi tunanin ya za mu yi da Faruk.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Tabbas haka ne ranka ya daɗe. Kowace matsala da ka sani a duniya tana da mafita. To amma ni a gani na, me zai hana mu ɗaukaka ƙara, sannan sai mu bi alƙalin da aka miƙa shari'ar a hannunsa?
Kaga fiye, ba fa kowane alƙali ne kake tunaninsa irin yadda kai kake wannan tunanin ba.
To, Amma ni abin da nake so in fahimtar da ku shine abin da ke cikin zuciyata yake yawo a tunanina shine ina zargin wannan baristan naku.
Kadda ka ce Barista Faruk kake zargi.
Kwarai, Barista Faruk nake zargi.
To me yasa ka ce haka?
In ba haka ba, ta yaya za a je asibiti yarinya tana ɗakinta a ɗauke ta a kai ta wani asibitin a canja mata guri a ce mu ba mu sani ba, kuma alhali shi yake gudanar da wannan abubuwan a tsarin naku?
To amma honorable, ai
A'a, saurare ni Barista Ismail. Ni abin da nake buƙata a gare ka shine a je a san duk yadda za a yi daga nan zuwa gobe.
Kin ga shi ne ya dawo.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Barka da zuwa farin bako.
Awalu.
Allah taimake ka Alhajin Allah.
Ina gajiya. Ta yi lafiya, lafiya lau. Ya gida?
Alhamdulillah.
Masha Allah. Sannu ku sannu. Da Allah akwai kaya a but. Ku tattaro da Allah ku kawo su ciki. To, to, to. A'a.
San da dawa Alhaji.
Uwar gida ran gida.
Irin wannan dawowa haka na ba zato?
To, ai yanayin aikin ne.
Ina wuni?
Lafiya lau.
Masha Allah.
Wannan ƙawata ce sunanta Sakina. Na ɗan tashi yau bana jin daɗi shine ta zo ta duba ni.
Kai, mun gode fa. Mun gode Malama Sakina. Uwar gida sansanin gida. Uwar gida ran gida. To bari in shiga ko?
Ga nan shigowa.
To madalla.
Ina fatan dai ba tafiya zaki ba ko?
Ki kwantar da hankalinki, mu koma ciki.
Na gode, mu je.
Waye menene ne matar gidan ga menene ne? Ita ce ne ko ba ita ce ba? Koma dai menene, wata rana sai an gane ranar da sirka za.
Yauwa sai mu je sama kaɗan watsa ruwa sai ka zo ka ci abinci ko?
Na gode bi.
Ke matar mutum biyu, ki ji ki gani wata ran za ki gane zance na. Matar mutum biyu, ga matar mutum.
Ki je ɗaki na ki jira ni kar ki tafi.
Matar mutum biyu, ayye, ga matar mutum biyu.
Kun ga na kasa samun Rumaisa fa har yanzu a waya.
To amma a kashe yake ko kuma network ne?
To gashi nan dai.
Ai abu ne mai sauƙi ka rasa samun wayarta saboda harka ta biki ga kuma hidima.
To amma babu fa magana wani biki. Bayan ni da ita muka yarda da hakan, kaga ai dole in shiga damuwa ko?
Faruk kenan. To ai idan ka ji mata sun ce ma babu biki, ba wai fa suna nufin babu biki ba ne ba kwata-kwata. Kawai dai za su isu isu ne na kurkusa.
To Allah dai ya kyauta. Yanzu me abin yi?
Shawarin da zan bayar shi ne a shirya motoci ma kama ka kawai a tafi a ɗauko amaryar nan. Koya.
Kawai shine magana. A shirya motoci a je a ɗauko amarya.
To shikenan. A yi hakan. Amma bari in ci gaba da gwada wayar ta.
Don shine dai abin da ya rage mana.
Alhaji, irin dawowa haka babu notice?
Ai dama so nake in surprise ɗinki ne.
Ai ko dai na sha surprise.
Allah ko?
Kwarai da gaske, saboda ga baki ɗaya ban yi tsammanin ganin ka a wannan lokacin ba.
Waye menene ne matar gidan ga menene ne? Ita ce ne ko ba ita ce ba? Koma dai menene?
Amarya, amarya.
Amarya kuma?
Matar mutum biyu, wata magana ga matar mutum biyu.
Cibiyar Annur Islamic Medicine sun karɓi duniya. Cibiyar karɓar magunguna.
Assalamu alaikum, sunana Khadija Muhammad. Yau ma kamar kullum muna tare da shugaban cibiyar Annur Islamic and Herbal Medicine, wato Ibrahim Suleiman.
Dukkan godiya ta tabbata ga Allah Subhanahu wa ta'ala. Da ka ji an ambaci wannan cibiya, shahararren maganin nan na masturbation cleanser shine zai fara zuwa maka a rai. Wannan magani har yanzu na ci gaba da kare kambunsa na nasara a faɗin duniya, domin magani ne da har yanzu ba a samu irin shi ba kaf arewacin Najeriya. Wannan magani yana warkar da dukkanin wasu cututtuka da ɗan adam ya samu sakamakon aikata wannan mummunan aiki, ko ya haddasa maka matsala na kankancewar gaba, ko kuma matsala na low sperm count ko low sperm motile rate, ko kuma matsala ta total infertility, ko kuma ya ɗauke maka sha'awa. Saboda haka idan kana fama da wata matsala ko larura, kai tsaye kana iya tuntuɓar wannan cibiya domin samun ingantaccen maganin masturbation cleanser. Wannan cibiya na amfani da wannan dama domin ƙara sanar da al'ummar duniya mun sake buɗe sabbin ofisoshi a birnin Abidjan na ƙasar Abrikos, da kuma Birnin Konni na jamhuriyar Nijar, da kuma birnin Duwala na ƙasar Kamaru, da kuma birnin Mina na jihar Niger. 'Yan uwanmu mazauna Libya, za ku iya samun magungunanmu a hannun wakilanmu da ke birnin Misrata da kuma Tripoli da kuma birnin Sabaha. Wannan cibiya tana magance larura irin ta hawan jini, ciwon koda ko ciwon hanta, ko larura ta iska, shafar aljanu. Wannan cibiya na magancewa da yardar Allah Subhanahu wa ta'ala. Muna da shi ofis a birnin Kano, Abuja, Lagos, Yola, Daura, Jalingo, Funtuwa. Muna da ofisoshi a birnin Niamey, Maradi, Difa, Agadas, Arlit da kuma Birnin Konni. Muna da ofis a ƙasar Ghana, wato Accra, Kumasi, sai kuma ofishinmu da ke birnin Injamaina. Jama'ar da suke Injamaina, yanzu haka za ku iya samun magungunanmu a birnin Injamaina. Dukkanin wanda ke buƙatar magani kana iya duba lambobin da muka saka, za ka ga sunan garin da kake domin kira ka yi tambaya ko kuma neman aika maka magani. A cikin awa 48 za a sada ka da maganinka a ko ina kake da dar Allah Subhanahu wa ta'ala.
Shin ma'aikacin gidan rediyo ne kai da kake buƙatar shirinka ya ƙara nisa kuma saƙon isa ga kunnuwan masu saurare fiye da da? Ina 'yan uwana mawaƙa da suke buƙatar waƙoƙinsu ya zaga ko'ina a faɗin duniya? Ina iyayena da sauran al'umma ma'abota sauraron wa'azi da kuma karatuttuka na mabambanta malaman addini? Ina mai ƙara tallata muku manhajar Dystonia, domin ita ce kaɗai manhajar da za ka rijista da su kuma su buɗe muku asusun biyan ladan aikin da kuka ɗaura da su a nan take. Ku yi gaggawan sauke manhajar Dystonia a wayoyinku na hannu a Play Store ko kuma Apple Store, domin suna samar da abin da ake so.
Download your Dystonia from your Play Store or Apple Phone. Register it and start enjoying it.
Download your Gistonia from Play Store or Apple Store. Register it and start enjoying it.
Assalamu alaikum. Allah ka ƙara bai mara kunya kamar yadda jama'a da dama suke karɓar wannan magani na HIV da na sikila suke warkewa. Daga yanzu zuwa kowane lokaci, ya Allah ka bai duk wanda ya karɓe shi sa'a in ya sha ya masa amfani. Ana yin haye na mulki da kuɗi, amma banda inkiya irin tawa, wato suna Gambo. Allah ya saka wa kakanmu Sarkin Aska Abdallah da alkhairi, domin sallarsa ne ta sa na gaji wannan magani na HIV. Sarkin Aska Abdallah yana a garin Katsina a halin yanzu, Ƙanƙarar Local Government. Maganin cutar HIV shi ne yake sai da kansa, har ma kyawunsa ne yakan sa kai karo da shi a media ina yaɗa shi. Komin arhar magani, in aka sha ba a warke ba, to ya zama tsada. Sannan ina yin gargaɗi ga 'yan maganin da suke zuwa wannan cibiya, wato wajena, suke sarar maganin HIV da na sikila, domin a cikin magungunanmu akwai na ruwa, akwai kuma na gari. Na ruwan suna ƙara masa ruwa ne, su ƙara masa yawa, su rage masa ƙarfi, su baiwa mutum. Shi kuwa na garin suna yi masa algus, su ƙara masa yawa, sai su rage farahi ƙasa da yadda muke bayarwa Suke baiwa jama'a duk maganin da aka karɓa a hannunmu aka yi masa irin wannan algus. To jama'a su sani ba fa zai musu amfani ba. Idan ya faɗa mana takan sa ya sha robar maganin sama da ɗaya. Maganin yana da ɗanɗano mai daɗi kamar da zuma a ciki. Ba shi da zartsi ko bori ko ɗaci. Malama Zainab, ya ɗanɗanonsa yake?
A gaskiya wannan magani ba shi da tsartse ko baure, ba shi da ɗaci. Kai a taƙaice ma wannan magani yana da daɗin ɗanɗano kamar zuma.
Masu neman babbar cibiyarmu muna a jihar Kano, Gabasawa Local Government, gari na Karmami.
Mazaunan ƙasar Ghana za ku samu wannan cibiya a Kumasi Roundabout. Sannan a babban birnin tarayya Abuja.
Za a same mu a Area 1 Afu cikin Resettlement. Muna aiki duk ranar Juma'a da kuma Asabar.
Mazauna jihar Borno.
Za su same mu a Gwange layin Tanki, gidan Abubakar Sarkin Aska, muna aiki duk ranar Litinin da kuma Talata.
Ina mazauna jihar Bauchi?
Za su same mu a garin Azare, muna aiki duk ranar Laraba da kuma Alhamis.
Ina mazauna jihar Gombe?
Za su same mu a garin Billiri, unguwar Fushiya. Muna aiki duk ranar Juma'a da kuma Asabar shi ma.
Ayye, matar mutum biyu.
Akwai matsala, kuma ya kamata ka ɗauki matakin gaggawa.
Wani mataki ne ban ɗauka ba? Duk yadda baka tunani ba matakin da ban ɗauka ba, amma matan ta ƙi saduda.
Wasu matan haka suke da taurin kai, amma abin da yake ladabtar da su guda ɗaya ne.
Menene shi?
Zan baka shawara. Idan ka yi amfani da ita, tabbas za ka ga canji daga gare ta.
Ce irin shawara ce wannan?
Amarya kuma? A ina ka samu labari?
Ha, haba, irin wannan ƙanshin da na ji sai da ya tuna min da daren amarci na. Kuma dan na kira ki amarya, ai ba laifi ba ne. Har yanzu amarya nake kallon ki. Kalle ki fa. Beautiful, amicable, zannazable, fantastic. Haba, ko na yi laifi ne?
A'a, babu abin da kai.
Amma ai tunda na shigo na ga mood ɗinki ya canja, gaba ɗaya baki a cikin fara'a da jin daɗi. Me yake damun ki?
Babu abin da yake damuna, kawai da yau na tashi bana jin daɗi ne.
To Allah ya sa kafara ne.
Amin. To sai ka ɗan watsa ruwa ka shirya sai ka zo ka ci abinci. Na sa wasu ta shirya maka dining.
Na gode. Allah sarki. Wayyo Allah.
To dai yanzu kin ga halin da ake ciki. Alhaji ya dawo kuma ya ce zama daram.
Tabbas akwai matsala. To amma fa ba abin da zai gagara.
To me kike gani a matsayin mafita kenan?
A yanzu dai ban yi tunanin komai ba. To amma ya zama dole mu ajiye hankalinmu guri guda. Kada ki ba Alhaji damar da zai fahimci akwai wani al'amari da yake faruwa.
Duk ba wannan ba, ni yanzu babban tashin hankali na shine Faruk, saboda na san yanzu duk inda yake yana can cikin tashin hankali, babu abin da yake so sama da ya magana da ni.
Tabbas mun shiga tsaka mai wuya. To amma ki kwantar da hankalinki Rumaisa. Idan muka bi komai a hankali insha Allahu zan tabbata za mu samu mafita.
To wai dan Allah har tsawon wani lokaci ne za a samu wannan mafitar?
Ki ɗan bani lokaci.
Assalamu alaikum.
Kin ga lefen Nafisa da aka kawo duka roba sun fi yawa les ko ɗaya.
Anti, na gama haɗa komai a dining, yanzu Alhaji ya sauko ma yana ƙasa, ke yake jira.
To shikenan wasu na nagode, ga ni nan zuwa.
Ta, sai kin sauko.
In koma dai menene, wata rana sai an gane.
Ana wata ga wata.
Ranar da sirka za a tone, ranar idanuwa du an tsone. Mai gaskiya kwashi ba shi tsugunne, ke matar mutum biyu, ki ji ki gani wata ran za ki gane zance na.
Ya mamaki. Na kira ki akan ki zo airport ki ɗauke ni, amma ba ki zo ba. Na jira har kimanin minti 30.
Ko za ki zo, ba ki zo ba. Na kira wayanki kuma ba ki ɗaga ba.
To ai ni baki ɗaya ma abin confused ma dai na zama dai kawai a taƙaice.
Menene abin confuse? Ki zo ki ɗauki na airport shine abin da ya zama miki confuse?
Ba haka ba ne, lokacin da ka kira wani, na san za ka ɗauki lokaci mai tsawo kafin ka ƙaraso. Sai na yi amfani da wannan damar na shiga kicin domin ɗora abinci tunda na san kai ma zaka idan ka dawo zaka buƙaci abinci. To bayan na gama kuma na zo ina ƙoƙarin kira ka, da na ga miss call ɗinka sai kuma waya ta ɗauke.
Kamar ya wayarki ta ɗauke? Yanzu gida kamar wannan har a ce wayarki za ta zauna babu caji?
Jiya ne da zan kwanta da daddare sai na manta ban sa caji ba, shine kawai.
To akwai magana da nake so mu yi da ke.
Okay.
Hello, Yalla, Honorable Minister. Wallahi na sauka lafiya. Yanzu ma haka ina gida, ranka shi daɗe. Me zai hana ranka shi daɗe? Ai dama aiki ya gaji haka. To insha Allah zan iso a kan lokaci. Okay, sir.
Kaman kana da magana amma ka kasa, me faru?
Ba komai, just wannan da muka yi da shi. Minista ne na Foreign Affairs.
Shi ma ya san ka dawo kenan. Kuma yana buƙatar lokacinka, ƙila yana son ka bar ƙasan gobe ko jibi ko?
Eh, ya san na dawo. Amma ba magana barin ƙasa ba ne. Idan ma magana barin ƙasa ne, yanzu ai kafa ta kafa ki.
To yanzu idan ba lokacin ka yake buƙata ba, me yake nema a wajenka?
Akwai dai kawai dai akwai wani meeting ne da za mu yi a Abuja. Kuma yana da matuƙar muhimmanci, kuma irin kamata ma dai a ce yanzu kawai don su kawai a ce ma dai haka ina airport kawai.
To me maraban tamba da faɗa?
My dear, ki haƙuri don Allah. Bari dai in je in fara kintsa.
Alhamdulillah.
To ai mu komai ya zo mana a daidai.
Duk fa ba a nan gizo ke saƙar ba.
Me ya faru kuma?
Kin san fa idan Alhaji ya tafi Abuja yau ba fa lallai ya wuce gobe zai dawo.
Na sha faɗa miki cewa ki dinga damuwa da matsala ɗaya a lokaci ɗaya. Ko da a ce yau zai dawo. Kafin ya dawo za mu yi wani tunanin. Ballantana ma a ce sai gobe. Goben ma kuma babu tabbas da sassafe zai dawo.
Duk da haka dai ya kamata mu rinƙa tuna me zai iya zuwa ya dawo bayan tariyar.
Me zai faru kuma? Faruk da mijinki ne. Kar ki yadda ki sa masa shakku.
Amma fa Sakina.
Babu wani batun amma. Tunda muka zo wannan gabar, to fa ba za mu koma baya ba. Kin ga, bari in zo in tafi gida, da yamma zan dawo. Na san wannan mayataccen yana can yana ta mita ma watakila. Yau kayan nawa ma kawai ba su a nan, in na dawo zan ɗauka. Gaba ɗaya da na sa wannan kayan sai na ji wani daɗi a raina, amma wancan lasin ya takura min.
To ai dama na sha faɗa miki kaya free irin waɗannan sun fi daɗin saka.
Ai kuwa dai.
Shikenan sai mun yi waya.
To shikenan.
Ba zan daina baki haƙuri ba. Saboda na san matsalar da take faruwa cikin wannan lokacin, amma in Allah yadda wannan abin ya zo ƙarshe. Ina mai baki haƙuri.
Kullum haka kake faɗa. Amma dai insha Allah rabbi ba zan daina sa ran da cewar wata rana komai zai daidaita ba.
Rumaisa, ba na jin cewa zai zama dole sai na kwana a Abuja.
Zuwa yanzu ya kamata a ce na gane yanayin aikinka yadda yake.
To amma ko da a ce yanayin aikina ne haka, to ya zan yi da dukkanin hakkokinki?
Kar ka damu Alhaji. Kar fa ka manta yau ɗin nan ka dawo daga tafiya kuma aka neme ka Abuja. Yanzu zaka tafi kuma a ce ka dawo yau? Ko dai so kake ka tsufa da wuri ne?
Kina faɗa min wayannan kalaman, ina jin daɗi a cikin zuciyata. Ne muke alƙawari, gobe da sassafe muna gama mitin, insha Allah zan dawo.
To babu damuwa, Allah ya tsare kuma Allah ya kai ka lafiya da kai lafiya.
Na gode matata.
Ya an kai, ya an kai hakan?
Bismillah ya Allah.
Buɗe kunne ku jiyo zantukan. Waye mijinta ciki, waye mai gidan? Wai ko aljana ce matar gidan? Matar mutum biyu, matar mutum biyu, ga matar mutum biyu, ga matar mutum biyu. Duniya da kallo, indai da rai ba za ka daina mamaki ba. Kamar ita ce ɗaya nan zaune, can ma ga ta can tana haka zaune. Waye menene ne? Matar gidan ga menene ne? Ita ce ne ko ba ita ce ba? Ko ma dai menene? Wata rana sai an gane. Ranar da sirka za a ato ne, ranar idanuwa du an tsone. Mai gaskiya kwashi ba shi.
Wa alaikas salam. Angon da ya manta da amaryarsa.
Biyu, ki ji ki gani, wata ran za ki gane zance na. Matar mutum biyu, ga matar mutum biyu, ayye, matar mutum biyu, ayye, ga matar mutum biyu.
Wai dama ka iya girki haka ban sani ba?
Matar mutum biyu, wata magana ga matar mutum biyu.
Muna da marasa lafiya da dama, amma yanayin tsadar rayuwar da muke ciki ba kowa ne yake iya karɓar magani ba. Musamman ga masu fama da matsala na ciwon HIV, wasu har rasa rayukansu suke. To cibiya ta Shifa'un Islamic Medicine Center ta tanadi sauƙi na musamman. Wannan magani ne na matsala na rashin haihuwa, tana magance matsala na rashin ƙwayoyin halitta, wato matsalar low sperm count, wato sinkewar ƙwayoyin halitta ko kuma ƙarancinsa. Muna masa lakani da sperm improver. Wannan ita ce magani na ƙarfin gaba tsantsa. Muna masa lakani da Shifa'un Power Booster. Wannan kuma iya magance dukkanin matsala na sanyi tsakanin mace da kuma namiji. Mutane da dama sun gwada kuma sun ji daɗinsa. Muna masa lakani da Syphilis Cleanser. Wannan kuma tana magance dukkanin nau'in matsala na istimina'i, wato over masturbation, wadda ta jawo a jikin mutum tsakanin mace da kuma namiji. Muna masa lakani da Shifa'un Masturbation Cure. Tana magance matsala na kankancewan gaba, tattarewar fata tare da sauri na inzali, matsalar ɗaukewar sha'awa da ma matsala na rashin ƙwayoyin halitta. A ƙarƙashin cibiya ta Shifa'un Islamic Medicine Center mun tanadi sahihin magani na ciwon HIV da ma hepatitis. Mun ba mutane da dama kuma sun warke a cikin sati 2 garanti. Ita sanyi sunansa ne ɗaya, amma illolinsa na da yawa, domin akwai syphilis, akwai gonorrhea, akwai kuma genital herpes, akwai fungal infection, akwai viral infection, akwai kuma bacterial infection. Wato shi sanyi akwai wanda ke cire kuraje a ciki, akwai wanda kai illolinsa na da yawa, abubuwan da sai kun zo. Kamar yacce ita hepatitis ta kasance nau'i daban-daban, akwai type A, type B, type C. A cikinsu akwai chronic, akwai kuma crisis. Mu sani wannan chronic ita take tara mutum ruwa a liver, har ma yake fitsarin selo, yana kashe masa jiki, yana sasa zawo da kuma rama gabaki ɗaya. Ita kuma crisis ita take bin jini da ma dukkanin family. Sai wanda Ubangiji Allah ya kare, Ubangiji Allah ya kare mu gabaki ɗayan mu. Ga masu neman mu za ku iya samun mu a jihar Kano da kuma Maiduguri, Taraba Jalingo, Adamawa Mubi. Za ku samu Shifa'un Islamic Medicine Center a jamhuriyar Niger cikin garin Maradi, opposite Azawad, da kuma Yamaitawa da kuma Duso. Mutanen garin Algeria, saboda soyayyen da kuke nuna mana, mun buɗe muku ofis namu a cikin Arlit domin maganinmu ya isa gare ku cikin sauƙi. A Ivory Coast za ku same mu a Abidjan. A Libya muna Misrata da kuma Tripoli. A Chad muna nan a Jamaina, a Cameroon muna Douala. A Ghana muna Accra da kuma Kumasi. Cibiyar Shifa'un Islamic Medicine Center tana tura maganinta a duk inda kuke a faɗin duniya.
Assalamu alaikum al'ummar duniya, musamman Nijar, Libya, Ghana, Saudi Arabia da kuma shauran ƙasashen duniya ga baki ɗaya. Har kullum sabanta magungunan ta hanyar bincike da ilimi tare da ƙwarewa ga kowane irin cututtuka domin nemo sauƙi ga al'umma. Wannan shine babban burin cibiyar mu ta Alhabib.
Idan ana maganan ado, da uba ake ado. Amma ni albishirin da zan yi wa 'ya'ya mata a wannan lokacin shine ni da Alhabib nake yin nawa adam domin samanta ingancin lafiyata da kuma rayuwar ma'aurata.
Da a cikin cibiyar Alhabib muna ba da magani ne a bisa bincike tare da koyarwa ta addinin Musulunci.
Magungunan mu suna tasiri sosai wajen yaƙi da wannan ƙwayar cutar nan mai karya garkuwar jiki, wato HIV. Sannan maganin mu yakan zama kariya ga mai ɗauke da wannan cutar ya samu sauƙi cikin ƙanƙanin lokacin bi izinin Allah.
Ba mu tsaya iya nan ba, mun sake natsawa cikin bincike domin gano wasu itatuwa wanda Allah Tabaraka wa Ta'ala ya saka maganin bil'adama a cikinsu, musamman masu ɗauke da cutar istimna'i wanda yake haifar da matsaloli ciki tare da yawan mantuwa, ciwon zuciya, ƙanƙancewa al'aura, tare kuma da saurin inzali lokacin kusantar iyali, yawan kasala da kuma sauransu. Sannan muna bayar da maganin ciwon sikila, hawan jini, ciwon ƙoda da kuma maganin basir kowane iri, tare da ciwon hanta, matsalar sammu ko kuma sihiri.
Shin ko kun san wani irin tanadi cibiyar Alhabib ta yi wa 'ya'ya mata kuwa? Muna ba da maganin sanyi mai da tsohuwa yarinya da kuma maganin karyewar gashi, maganin ni'ima da kuma na shafar aljanu da kuma sauran matsalolin mata, kuma a sha a warke bi izinin Allah.
Muna garin Kano, Gandun Albasa, daga jirgin ƙasa.
Hanyar zuwa Sharaɗa da kuma bankin UBA.
Aminu Inuwa Plaza, saman Bene, shago mai lamba 20.
Sannan muna tura saƙonmu a duk inda kuke a faɗin duniya. Ta ɓangaren mutanenmu waɗanda suke ƙasan Saudiyya, muna da wakilin matan, ku yi masa magana a WhatsApp a duk inda kuke a cikin Saudiyya. Insha Allahu magani zai isa inda kuke.
Cibiyar Alhabib tana yawa kowa da kowa godiya.
Ayye, matar mutum biyu.
Wai dama ka iya girki haka ban sani ba?
Wancan Faruk ɗin ba abin da ya sani, ba abin da ya iya. Amma wannan Faruk ɗin abu kaɗan ne bai iya ba.
To yaushe ka koya?
Amma ka ki ɗaga mana kar ta yanke.
A'a, ba na buƙatar ɗauka saboda yaushe ma gari ya waye. Da sassafe haka kuma washe garin amarcin mutum kawai a fara jero mishi waya. Kawai dai ƙyale su, an jima na bi kiran koma waye ne.
Kuma fa kin ga haka ne.
Kai, amma fa gaskiya.
Kada ya ce santi kike yi.
To idan na yi laifi ne?
Alhaji Umar, kamar yadda na maka bayani a baya, lalle lalle ya kamata a karɓo property ɗin nan. Ka san na Amurka ne. Before they come and claim, ba na so zo claiming, I don't want to hear problem. Ba na so in ji matsala.
Haka ne ranka shi daɗe. Bai kamata a ce an yi wannan badakalar ba a wannan ofis ɗin ko da ba kai kai ba.
Wato duk wasu takardu ya tabbata cewa wannan wuri mallakar ƙasar Amurka ne. Amma aka zo aka yi ginin banki a wannan wuri. Kuma ina tabbatar maka da cewa lokaci gab yana nan da zuwa Amurka masu wannan wuri za su nemi wurinsu.
To ranka shi daɗe, amma ta yaya tun farko aka mallaka wa banki wannan gurin har suka yi ginin su?
A'a, tun farko dama wurin a gine yake.
To don haka ne yayi ba amfanin a ce sai an ruguje gurin idan an karɓi gurin.
Wato Alhaji Umar, babban abin da ya sa na neme ka saboda ina tabbaci akan ƙwarewarka akan wannan aiki. Wato ka gane ne, dawo da wannan property ɗin ba cikin sauƙi zai samu ba, domin su ma bankin da suka gina wannan wuri suna da haƙƙin mallaka a tare da su. Wato duk badakalar da aka yi har aka mallaka musu wannan wuri a nan ofis ɗin, to fa na ga komai. Don haka duk yanda za a yi, lallai lallai kafin su zo su buƙaci wurin nan, a dawo musu da wurin nan. Akwai wani barista ɗan garinku ne ma, Bakano ne. Ya yi wa ofis ɗin nan aiki kusan karo uku kuma ba a taɓa samun filin ba, yana winning case. Ina ga ya kamata in haɗa ka da shi saboda ka ga wannan badakalar da aka yi, an yi ta tun kafin na zo ofis ɗin nan ne. So ba na so wani case tashin tashina ta taso wanda suka bar wurin nan a ce sun samu matsala.
Insha Allah sa.
Don haka ina ga bari in kira shi na haɗa ka da shi.
Honorable kuma? Hello, salamu alaikum.
Wa alaikum salam, Barista Faruk. Ina fata kana lafiya.
Lafiya kalau ranka ya daɗe, ya ayyuka?
Alhamdulillah. Barista Faruk, kamar yadda na saba kiranka, to wani al'amari ne urgent cikin gaggawa nake so ka bani attention ɗinka. Wani al'amari ne a cikin ministry ɗina.
To ranka ya daɗe, insha Allah zan yi iya bakin ƙoƙarina.
Akwai Alhaji Umar, gashi nan gabana. Zan ba shi contact ɗinka, zai neme ka da zarar ya zo Kano. Za ku haɗu ku tattauna. A dukkan takardun da ake buƙata a kan wannan case ɗin zan ba shi ya taho da su. Ina so ka shigar da case da gaggawa a kotu.
To ranka ya daɗe. Na gode yallaɓai.
Na gode. Sai mun haɗu. Ok, yanzu abin da za a yi shine zan baka lambar Barista Faruk. Da zarar ka koma Kano, lalle ka neme shi ku fara aiki.
Insha Allah ranka shi daɗe.
Sai dai kuma koma ka yau ba zai yi ba.
Rumaisa, ba na jin cewa zai zama dole sai na kwana a Abuja.
Zuwa yanzu ya kamata a ce na gane yanayin aikinka yadda yake.
To amma ko da a ce yanayin aikina ne haka, to ya zan yi da dukkanin hakkokinki?
Saboda ya kamata a ce mun haɗa maka takardun nan complete. Gashi kuma gobe ina da meeting. Ka san da yake sabon zuwa ne ni a ministry ɗin nan. So na tadda ayyuka da yawa. Ina ganin takardun da za ka tafi da su gaskiya ba za su haɗu ba sai ya kai jibi. Ka san kai da yake former ambassador ne, kana da gogewa. Shi sa nake so lalle lalle ka kama mu fita daga wannan matsalar. Don haka ina ganin ya kamata meeting ɗin goben ma mu je da kai. Abin da ya sa na ce haka, kai za ka fitar da wannan ofisin duba da cewa kai gogagge ne akan wannan aikin.
Ba damuwa sa, ai hakan ba komai.
Yawwa, alhamdulillah.
Wallahi kam sai hamdala, kai ma sai waya ake taimaka da sassafen nan.
Wallahi. Minti ɗaya dan Allah, bara in ɗan amsa waya.
Okay, it's allowed.
Koma dai menene, wata rana sai an gane. In ranar da sirka za a ato ne, in ranar idanuwa du an tsone. Mai gaskiya kwashi ba Ke matar mutum biyu.
Hello? Alhaji.
Hello Rumaisa. Ina ta kiran wayarki ba kya ɗaga, me yake faruwa ne?
Ka san jiya mun rabu bana jin daɗi. Ina ga magungunan da na sha ne suka sa ni bacci.
Eh haka ne, na tuna kuma. Dama ina son sanar da ke ba zai yi in dawo yau ba.
Me yasa haka kuma Alhaji?
Wallahi abin da na zo yi ne ba zai iya gamuwa yau ba kamar yadda na tsara. Amma da yiwuwar ina jin zan iya kaiwa har ran Litinin.
To Alhaji, babu komai. Allah Ubangiji ya damun da kai lafiya.
Amin summa amin. Zan je wani meeting. Amma da zarar na fito daga meeting din zan kira ki.
To babu damuwa. Allah Ubangiji ya damun da kai lafiya.
To thank you, na gode.
Ya Allah, bismillah. Eh, da ƙoƙari. Yau dai kai ma ana taimaka waya da sassafen nan. Wai sun manta cewa kai ango ne?
Hello, salamu alaikum.
Wa alaikum salam barista.
Ok, na gane ranka ya daɗe. Haka ne.
Na gode barista.
Na gode. Yawa. Amarya ba kya laifi. Ko kin kashe ɗan masu gida.
Ke matar mutum biyu, ki ji ki gani wata ran za ki gane zance na. Matar mutum biyu, ga matar mutum biyu, ayye. Matar mutum biyu, ayye. Ga matar mutum biyu.
Faruk?
Yallaɓai.
Kai. Faruk? Wai kai ne muke waya da kai?
Yallaɓai, dama kai ne?
Shigo, bismillah, bismillah. Muje, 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 muje. Kai, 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 kai.
Matar mutum biyu, wata magana ga matar mutum biyu.
Hakika babu abin da ya kai lokaci muhimmanci a rayuwarmu, kuma aikata komai akan lokaci shine ginshiƙin amfanuwa da shi. Cibiyar Al'afiya Islamic and Herbal Medicine ta samu ƙorafe-ƙorafe na cewa marasa lafiya da dama, kashi 80% da suke karɓar magunguna, sun ce sun sha basu warke ba. Rashin shan magani akan lokaci shine kaso 90 cikin 100 da yake jawo aukuwar hakan. To albishirinku, cibiyar mu ta Al'afiya ta yi nazari, mun gane cewa wasu yanayin aiki ne yake sawa ba sa sabawa da lokacin shan magani. Hakan ne yasa muka kawo muku sabon tsarin da za mu ɗora ku akan magani. Kuma in dai an bi wannan ka'idar, za a samu waraka da izinin Allah. Musamman masu fama da cutar HIV, mun tanadar musu sahihi kuma ingantaccen magani. Masu matsalar sikila wanda yake jawowa wasu ana kashe musu kuɗaɗe masu yawa, ita ma cibiyar mu ta Al'afiya and Islamic Herbal Medicine ta samo musu ingantaccen maganin. Ba mu bar masu ciwon hanta, hawan jini, basir, sanyi, olsa, sihiri ko sammu ba. Masu matsalar aljanu su ma mun tanadar musu maganin da za su sha su warke da izinin Allah.
Mata mu ne a dangane, mata mu ne sinadarin kowane gida, kuma mu ne fitilar cikin gida. Amma ba ma cika sunanmu sai mun zama masu kulawa da lafiyarmu tare da gyaran jiki. Musamman idan muna tare da cibiyar Al'afiya, cibiyar da babu kamar ta wajen magance matsaloli, cututtuka da dama kamar ciwon sanyi, infection, sinadarin gyara da zubewar gashi, magungunan gyaran jiki, duk domin amsa sunanmu na mata. Saboda kulawa da zamantakewarmu na gyaran aure. Cibiyar mu ta Al'afiya muna tura sakonnin magungunan mu a duk inda kuke a faɗin duniyar nan.
Za a same mu a jihar Kano, inda yake kallon masallacin Juma'a, saman bene, shago mai namba 6.
Ɗorayi Tiranti,
Cibiyar Al'afiya a koda yaushe a shirye muke domin taimakawa al'umma da ingantattun magungunan da za su samu waraka.
Ga manhajar mu ta Yusuf.
Ya na ganku haka? Ina bakin?
Mai girma MD, a gaskiya an samu matsala.
Matsala? Wace irin matsala?
Kaga, kawai ka faɗa masa gaskiya.
Wai me ya faru ne? Ku gaya mun mana.
Ranka ya daɗe, wallahi data ce ta bamu problem, muka yi losing customers.
Data? Ko ku a wannan ma'aikatar ba na gaya muku cewa a daina amfani da kowace data ba face datar Yusuf Data Service ba? Amma kuma aka ƙi ji? To shi kenan. Ina so ku sani, wannan abin da kuka yi ba ni kaɗai zai shafa ba. Wallahi wannan asara ba ta shafe ni ɗaya ba. Ina so ku gane wani abu. Idan aka samu ƙaruwa a cikin ma'aikatan nan, to kowa a cikin ku ya samu ƙaruwa. Idan aka rasa ƙaruwa a cikin ma'aikatan nan, kowa a cikin ku ya rasa ƙaruwa. Saboda haka wannan asarar ba zan ɗauka ni ɗaya ba. Kowa sai ya taɓa albashinsa a cikin ku. Kun ji na gaya muku.
Mai girma MD, a yi haƙuri.
Ba magana haƙuri ba ne, malam. Ya zan faɗa abu kuma a ƙi cikawa? Na ce a dinga amfani da datar Yusuf Data Service. Data ce mai aminci, data ce mai inganci, data ce mai sauƙi, ga kuma sauƙin aiki. Me yasa ba za mu dinga amfani da ita ba?
A yi haƙuri, za a gyara kuskure.
Mallakar kasuwancinku na sadarwa ke baku damar amfani da ingantacciyar data. Yusuf Data Service data ne mai rahusa da inganci. Mallaki manhajar Yusuf Data Service da more ingantacciyar data a cikin farashi mai sauƙi.
Mai gida, to a ina zan samu?
Kai tsaye je ki Play Store domin sauke manhajar Yusuf Data Service. Akwai MTN, Glo, Airtel, Nine Mobile.
Za a iya siyan katin wutar lantarki ta Yusuf Data Service?
Kwarai kuwa, ko kuma recharging na GoTV, StarTime, DSTV, ko ku siya recharge Card. Sannan za ku iya biyan kuɗin WAEC, NECO, NABTEB ko kuma Scratch Card don duba jarabawar ku.
Duk a cikin manhajar Yusuf Data Service?
Tabbas, ko ku ziyarci shafinmu a www.yusufdataservice.com ko ku tuntuɓe mu a lambar waya kamar haka: 081 39 50 1037. Yusuf Data Service, manhajar siyan data ko siyar da data mai inganci da rahusa. Yusuf Data.
Assalamu alaikum. Sunana Hassana Musa, wacce aka fi sani da Samira Izzar So. Ina amfani da Yusuf Data Service. Kuma ku ringa amfani da Yusuf Data Service. Mun gode.
Sunana Hassan Social. Ina amfani da Yusuf Data Service. Kuma ku yi amfani da Yusuf Data Service domin more amfani da wayoyinku ta hannu don hawa intanet.
Ni ne shugaban kamfanin Esplin Textile. Ina gudanar da harkokin kasuwanci na cikin sauƙi a duk lokacin da na ga dama. Amma fa sai dai dan ina amfani da datar Yusuf Data Service. Ni dai na jarraba, kuma ku jarraba amfani da datar Yusuf Data Service domin tana da inganci kuma tana da sauri. Cikin gaggawa za ka gudanar da duk abin da kake so domin datar Yusuf Data Service ta yi.